Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙuduri kashi na 33. Na san komai likita, ba tarihi nake nema a wajenka ba. Zan baka damar ceton ɗanka ta hanyar bin umarnina. Kar ka manta, kai kake da asara idan har kai taurin kai. Sannan ba sai na faɗa maka cewar banda 'yan sanda a cikin wannan lamarin ba. Daga nan waya ta katse kamar yadda ta shigo kwatsam. Ɗaki ne cike da duhu kamar yadda yake a waje. Ba a iya ganin koda tafin hannu. Asiya ta dafe kirjinta cikin tsananin tsoro da fargaba, ta shiga addu'ar Allah ya raba mu da duhun kabari. Kuka take ji mai shiga jiki, amma ba ta iya ganin komai. A yayin da kukan ya tsananta, zuciyarta ta shiga tsere tana matsawa cikin duhun. Ta fahimci kukan ɗanta ne Nurain, wanda ke yinsa cikin tsananin buƙatar ɗauki. Ta fara gudu, ta mance da dukkanin duhu ko tsoron ma. Nurain, Nurain yana buƙatar ta. Za ta je gare shi cikin gaggawa. Da wannan zimmar ta nufi gurin da ta hangi wani haske kaɗan, wurin da ta lura da wata mace a tsaye tana riƙe da jariri. Ko da ta matsa kusa sai ta ga ashe Mari ce tana riƙe da Nurain. Amma maimakon ta miƙa mata shi, sai ta yi wani miskilin murmushi sannan ta ɗaga shi sama. Asiya ta shiga roƙonta, amma idanta a soye suna cike da muradin son ta ƙuntata mata. Tana ji tana gani Mariya ta jefar da Nurain ta cikin windo. Nurain! Asiya ta farka daga gyangyaɗin da ya sace ta cikin zufa da haki. Karo na uku kenan a wannan dare irin wannan mummunan mafarkin ke faruwa da ita. Yusuf ya dafa ta daga kan sallayar da yake zaune, idanunsa cike da tausayinta. Tsawon dare 2 kenan suna cikin fargaba da zillumin rashin ɗansu. Babu abin da suke sai salloli da addu'o'i. Umma ma ta bayar da sanarwa a masallatai don a taimaka musu da addu'a. Allah ya bayyana musu Nurain, sannan ya toni asirin duk wanda ya sace shi. Cikin kwanaki biyun nan bata cikin hayyacinta, numfashi kawai take amma bata san taya take yin shi ba. Ta zama kamar wata fatalwa. Bata sanin lokaci sai idan Dada ta sanar da ita lokacin sallah yayi sannan take tashi ta yi. Abinci kuwa ya ƙaurace wa makoshinta. Sai fa a dole take shan ruwan ɗumi, shi ma don kada ta cutar da Aslam. Kukan Aslam yana ƙara tayar mata da hankali, musamman idan za ta shayar da shi. Ƙarshe ma madara ya koma sha dindindin a maimakon farkon rayuwarsa ya fara samun ruwan nono. Yusuf ya ci gaba da kallonta yana addu'a. Ba sa iya cewa junansu komai don sun kai ga ganin kalamai ma ba sa isa su wajen kwantar da zukatansu. Sun dogara ne da idanuwansu wajen isar da kowane saƙo. Asiya ta miƙe ta koma ban ɗaki don sabunta alaulata. A kowane daƙiƙa kukan Nurain take ji, tana tunanin da abin da aka shayar da shi idan ma har an shayar da shi ɗin. Haƙiƙa Mari ta kai ƙololuwa kan zalunci. Tsawon kwanaki biyun nan sun yi waya daban-daban da Yusuf kan maganar kuɗaɗen da suka buƙata. Yusuf kan miliyan 10 ya iya haɗawa don ƙarancin kwanakin da suka bashi na ya haɗa musu kuɗin. Suna hakan kuma 'yan sanda ma na nasu binciken akan wannan lamarin. A yayin da fitilarsu ta haska Lare da mai gadin gidan. Cikin ƙwarewar aiki da sanin halayyar ɗan Adam, ASP Hashir ya sanar da su cewa akasarin irin wannan abun akan yi nasara ne idan akwai hannun ɗan gida a ciki. Wai Hausawa sun ce da ɗan gari akan ci gari. Bugu da ƙari kuma Lare ce mutum ta ƙarshe da ta ga yaron, sannan ita ce ta miƙa wa Mari shi. Lare ta ci kuka kamar ranta zai fita har ta bawa Asiya tausayi. A ranar da aka fita da ita da sunan kai ta cibiyar bincike na 'yan sandan ciki, wato CID. Yusuf kuwa kau da kanshi yayi ba tare da ya kalle ta ko ya kula kukan da take yi ba. Yallaɓai, ka yi min rai, na daɗe ina muku aiki. A nan nake ci, a nan nake sha, tare da rufawa kaina asiri. Na rufe asirin gidan nan, kar ku tozarta ni. Wallahi yallaɓai ban san komai ba. Ta juya ga Umma. Hajiya Umma, kar ki bari su tafi da ni su wulaƙanta ni. Da gudu Asiya ta je ta riƙe ta tana zubar da hawaye. Ganin hakan ma ya sa Laran ta durƙusa a gabanta tana kuka mai ratsa zuciya. Ta yaya Yusuf zai iya kawar da idanunsa ya bari a tafi da Larai? Ku barta, kar ku tafi da ita. Ina buƙatar ta a tare da ni. Asiya ta furta cikin hawaye. A lokacin Yusuf ya kalle ta. Zai fi kyau idan kika bari 'yan sanda suka yi aikin su. Laifi ne ki zama katangar da za ta hana su yin haka. Mamaki ya ƙara kama ta. Larai ce fa, ta ya za a yi Larai ta yi wa Nuraini lahani? A halin yanzu ba zan yarda da kowa a tare da mu ba, ya furta cikin busasshiyar murya. Kalaman shi suka sosa mata zuciya, ta ce kenan ni ma baka yarda da ni ba. Ya yi sauri ya kalle ta, idanunsa na nuna jin zafin kalamanta. Kin san ba haka nake nufi ba. Larai ce ƙarshen ganin Nurain, kuma lokacin da Mariya ta zo bata neme ki ba. Kuma sannan a cewar ta wai aikenta ta yi zuwa kicin. Mu ɗauka hakan gaskiya ne, amma ta ya aka yi Mariya da mutanenta suka san abin da muke ciki game da kuɗaɗen da muka tanadar da ma dukkanin maganganunmu? Ya aka yi suka san cewa mun sanar da 'yan sanda? Ranar da na shigo da miliyan 7 gidan nan, ya aka yi suka sani har suka mun waya a kai? Shirin da aka yi na farko kan akai kuɗin ƙauyen Bujinji kusa da makarantar firamaren su. ASP tare da yaransa sun shirya kwanton ɓauna don a kama wanda zai karɓi kuɗin. Sai gashi sun mun waya sun ce sun fasa zuwa, wai sun canza shirinsu. Ya miƙe tsaye ya ja hannunta daga na Larai. Dole ne akwai saka hannun na gida a cikin wannan al'amarin. A yanzu da take tunanin furucinsa, komai ya faɗa gaskiya ne. Kamar samari suna da kunnuwa a cikin gidan. Tana ga kamar sun dasa wata kyamara ne a cikin gidan suna kallon su.
Sai take ganin anya ita ma baya shakkarta? Wataƙila zai iya ɗauka ita ma da hannunta wajen taimakawa Mari don ta samu cikar burinta na dukiya. Ta yi saurin kakkaɓe wannan tunanin daga zuciyarta. Yusuf ba zai taɓa yarda da saka hannunta a cikin hatsarin ba. Sun yarda da junansu, kuma komai bambancin ra'ayinsu babu abin da zai jijjiga haka. Ta koma ɗaki ta shiga nafila. Tun da safiya wannan rana ya so ya mata allurar bacci amma ta ƙi yarda. Dan baccin ma tsoro yake bata saboda irin mafarkan da take na firgitarwa. Ta fi son ta zauna idon ta biyu ko da a galaɓaice take. Asubar faru wayar Yusuf ta yi ƙara, gaba ɗaya hankalinsu ya koma kan wayar. Fargaba suke suna tunanin ko da me wayar ta shigo. Ko da ya duba fuskar wayar sai ya ga ASP Hashiru ne, sannan ya amsa. Abubuwa da dama ne suka sa na bugo maka waya. Ya furta bayan Yusuf ya saka wayar a sifika. Na farko dai kamar yadda ka sani ne, waɗanda suke maka waya kan kuɗin da zaka bayar don a mayar maka da ɗanka sun yi amfani da lambobi ne daban-daban na layin waya. Hakan ya tilasta mana zuwa kamfanin wayar sadarwa ta MTN da Etisalat don bin diddigin waɗanda suka yi rijista da wannan layin. Wanda hakan ya kai mu ga wani mai sayar da lemo da ke kan hanya zuwa babban shagon Jifatu. Mun kama shi, amma babu wani abin da muka samu. Don bincikenmu ya nuna cewar shi ma an sace wayar ne awa ɗaya tak kafin a yi amfani da layin. A dole muka sake shi. To wannan ne ya tilasta mana aikawa babban ofishinsu da ke Abuja. Muka samo bayanai akan duk lambobin da suke shiga da fita wayarka. To nan muka yi nasarar samun layuka biyu na wasu, kuma tuni mun cafke su a sirrance suna nan a ofis ɗinmu yanzu. Yusuf ya gyaɗa kansa. Hakan ya yi kyau. To mun samu cewa suna da nasaba da satar yaron, kuma ana nan ana neman ƙarin bayani daga gare su. A halin yanzu dai zan ƙarasa maka bayanan bayan ka zo asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa. Ya kalli Asiya, ita ma ta kalle shi, zuciyarta na harbawa, don ita ta fara fitar da yin fata a cikin zuciyarta. Ta ji ASP na faɗin muna buƙatar ka zo ne don ka duba Nurain ne aka samu ko ba shi ba. Ba su tsaya sauraron sauran bayanin ba, aƙalla Asiya ba ta tsaya ba. Ta miƙe ta nemi da ya kai ta asibitin don ta gane wa idanunta. Su uku ne suka fito daga gidan, Umma, shi da kuma ita. Sun bar Dada da Muhibbat a gidan suna jiran dawowarsu. Da suka je fita ne suka haɗu da Sadi wanda ya bi bayansu. Cikin mintuna 12 suka isa harabar asibitin daga Inkil. Yusuf ya falfala gudu kamar jirgin Arik. Rabon Asiya da asibitin tun bayan haihuwar Amatullah da Maritai. A ɓangaren jarirai wato nursery suka sami ASP Hashiru da kansa yana jiran su. Asiya bata tsaya jira ba, zuciyarta na tseren kilomita 10 a daƙiƙa ɗaya tsabar gudu. Lokacin da ta shiga lungun da zai kai ta zuwa ɗakin sai ta ji zuciyarta na tsalle a ƙirjinta. Ta ɗan rage saurinta kaɗan, tana tunanin idan ba Nurain ɗin ba ne fa ya za ta yi, ina za ta jefa kanta, idan shi ɗin ne kuma a wani hali za ta same shi, me aka yi masa tsawon kwanaki 2? Yusuf ya dafa kafaɗarta ta dama, ta ɗan waiga ta kalle shi, idanunta cike da ƙwalla. Nasa idanun ya bata ƙwarin gwiwa ta shiga yana tare da ita. Da wannan ta nisa sannan ta shiga. Ɗakin ƙarami ne yana ɗauke da gadaje biyu na yara da kuma kwalbar ajiye su, wato incubator. Ba karo na farko kenan da ta shiga ɗakin ba. Lokacin jinyar Amatullah ta je har sau biyu don kai ta cikin kwalbar. Likita ɗaya, nurse ɗaya da kuma wata macen ɗan sanda ta tara a ciki. Sun saka wani jariri a gabansu. Ta nufe su tana jin ƙarar bugun zuciyarta a cikin kunnuwanta. Ta fara jin ƙafafuwanta suna rawa amma ta daure ta ƙarasa. A kwance cikin bargon yara na asibiti ta yi arba da Nurain wanda ke kwance idanunsa a rufe. Tun kafin ta saka hannu ta ɗauke shi ta fara zubar da hawaye. A yanzu ma bata yi zaton tana da sauran hawaye a idanunta ba. Ta ɗauke shi ta rungume shi ta yi biris da magana da likita yake mata. Hajiya ki ɗan yi haƙuri, muna yi masa gwaje-gwaje ne don tabbatar da lafiyarsa. Kuka take, sai dai wannan karan na farin ciki ne. Saɓanin kwanaki 2 ko dare 3 da suka wuce. Gani take yi kamar a mafarki ne cewa Nurain ya dawo hannunta. Ta shiga sumbatarsa a fuskarsa, kansa da gaba ɗayan jikinsa. Duminsa da ƙamshinsa suka ratsa jikinta wanda suka tabbatar mata da cewa ba mafarki take ba. Likitan nan zai yi magana a karo na biyu Yusuf ya dafa kafaɗarsa kaɗan. Ta idanu ya nuna masa da ya shiru, ai kuwa ya shirin. Sannan Yusuf ɗin ya ɓamɓare Nurain da ƙyar daga hannunta. Gani take yi kamar zai sake ɓacewa ne, kuma idan ya yi hakan ba za ta ƙara ganin shi ba har ta bar duniya. Nurain, Nurain hasken idaniyarta, farin cikin rayuwarta ya dawo gare ta. O, Allah mai iko, ya yi mata baiwar sake ganin ɗanta, ya karɓi addu'arsu. Bincike ya nuna cewa waɗanda suka haɗa kai da Mariya Sabo Ali wajen sacewa da kuma riƙe ɗan kusangantattun yara ne, waɗanda ba su wuce shekara 16 zuwa 19 ba. ASP Hashir ya fara yi wa Yusuf da Hadi bayani a ofishinsa da yake titin 'yan doka. Mun yi zaton ma ko suna tare ne da guggun manyan ɓarayin yara ko kuma 'yan fasa ƙwaurin miyagun ƙwayoyi, amma dai muna nan muna bincikensa akan haka. Amma kuma wanda ya mun magana bai kama da yaro ba, ina nufin muryarsa ba ta yara ba ce. Yusuf ya furta cikin ɗaurewar kai. Tabbas ba yaro ba ne, ina mai leman da muka fara kamawa tun farko, to abokinsa ne, shi ya karɓi aron wayarsa ya buga muku da layinsa. Ƙarya mai leman ayye mana ya ce wai sace wayar tasa aka yi.
Shi ma mun dawo da shi, yanzu haka yana hannunmu, mun kulle shi don ƙaryar da ya mana. Abokin nasa ya shaida mana cewar ya bashi ₦2,000 ne akan ya bashi aron layin wayar ya waya da ita. Bai san wa za a kira da wayar ba, amma ya bayar saboda ya ga kuɗi. A dabara abokin nasa, kafin a gano lambar wayar su tuni sun karɓi kuɗin sun yi nisa da nan. Idan ma za a yi kame to sai dai a kama mai leman ba shi ba. Lallai sun yi dabara, in ji Hadi. Mamaki nake ji a ce wai masu ƙarancin shekaru haka suna aikata irin wannan abu. ASP ya ce, ito, ka san tarbiyya ce yawanci ba a samunta a gida. Wasu kuma suna da tarbiyya, amma tsananin son zuciya da son a yi arziki ko ta halin ƙaƙa yake sa su shiga irin wannan harkokin. Amma ga dukkan alamu wannan ne karo na farko da suka fara wannan harka, amma a gani na fa. To ina Mariya ta san su? Yusuf ya tambaya da ta daɗe tana juyawa a cikin ransa. To a cewar shugaban su dai mai suna Aliyu, Mariya Sabo Ali ta same su ne da tayin kaso mafi tsoka daga kuɗin da za ta samu daga gare ku. Da farko dai ta ji hankalinsu ne kan za ta samu miliyoyin nerori, sannan ta yi musu alkawarin za ta ba su kashi 30, ita kuma za ta riƙe sauran. Gaskiya yawancinsu ba su san abin da suke yi ba, ita ce dai mastermind, wato jirginsu akan komai. To bayan mun kasa samun nasarar cafke su a Bojinji, sai muka san akwai aikin na cikin gida a cikin lamarin. Shi yasa ma muka kama Larai da mai gadin ku. Da farko dai mun fi zargin Larai bisa dalilin da kuma kun san shi. To zargin mu ya zama gaskiya. Bayan ta yi wasa da hankulanmu, ta dawo ta amince da laifin da ta aikata. Yusuf ya zaro idanu, ya salam. ASP ya gyaɗa kansa. Tabbas ita ce ta kai jaririn bakin ƙofar fita gidan. Sannan ta ɗauke hankalin mai gadin, har ta samu damar miƙa jaririn ga ɗaya daga cikin samarin da ke Napep ba tare da mai gadin ya lura ba. Sannan ta yi sauri ta koma cikin gidan. Mariya bata je gidanka ba a zahiri, saboda kar ma a ganta har ma a ilkinta satar da ita. To kusan asuba ne yau muka sami kira daga wasu bayan Allah waɗanda suka ce suna zaune ne a gidan haya a unguwar Tirwun wanda ke garin Bauchi. A cewarsu sun ga girmawar jariri a gidansu tare da wasu matasan da ke zaune a gidan. Sun kuma tabbatar da cewa gauraye ne su. Hakan yasa suka neme mu a waya don ba su yarda da su ba. To waɗannan yaran su ma a jiya aka ba su Nurain tare da madararsa da ruwan sha, kuma an musu alkawarin za a ba su 10,000 10,000 idan suka riƙe shi da kyau. Yusuf ya limshe idonsa, yana mai kwantar da kai da takaicin da ya mamaye zuciyarsa. Wannan abu ya yi masa yawa. Tsawon kwanaki 2 baya rintsawa, hankalinsa a tashi akan halin da Nurain yake ciki. Wanda ya san dole abin zai shafe shi a kwakwalwar shi duk da kuwa jariri ne. Allah ne ma kaɗai san irin yadda suka riƙa ɗura masa madarar da yadda suka riƙe shi. Kafin isarsa asibitin sun samu an wanke shi fes, an canza masa kayan jikinsa, wanda ya tabbata sun yi tsami. Shi da kanshi sai da ya duba shi da kyau don ya tabbatar da lafiyarsa bayan ya karɓe shi daga hannun Asiya da kyar. Dukkansu sun sha wahala, shi, Asiya da Nurain, dukkansu sun ɗanɗana zaluncin Mariya. ASP, Mariya fa, an same ta kuwa? ASP ya nisa. Saura kaɗan ta guje wa jami'an tsaronmu, amma mun same ta a garin Babaldu. Akan hanyarta ta zuwa gurin da ita kaɗai ta sani sai kuma Allah. Tana tare da wata 'yar ƙaramar yarinya. Sai dai mun karɓe yarinyar tana hannunmu yanzu. Tana ma ɗakin renon yara na 'yan sanda a yanzu haka. Amatullah, Allah ya isar mata. Bayan sun buƙaci su ga bebin da aka karɓa daga hannun Mariya, ASP ya haɗa su da wata kurtuwar 'yan sanda, wadda ta kai su wurin da Amatullah ke zaune cikin wani ɗaki mai girma cike da kayan wasa na yara. Sai da Yusuf ya yi ƙwalla don yadda ya ganta. Ta rame ta lalace, sannan ga rashin ƙoshin lafiya. Ya je gare ta ya ɗauke ta a hankali yana kiran sunanta. Ba ta da wani nauyi sai ka ce gashin kaza. Ba ta ƙi shi ba, amma ta so ta manta shi. Idanu kawai ta zuba masa waɗanda suka fito ƙwaro-ƙwaro kamar wacce take gudu aka manna mata su. Ba zai sake kuskuren barinta a hannun kowa ba, ko da kuwa wacce za ta sake karɓar ta mahaifiyarta ce. Alƙawari yayi wa kansa cewa zai riƙe ta tsakaninsa da Allah, ya kuma yi kwaɗayin fidda ita daga matsalar rayuwarta. Sai dai bai san yadda aka yi ya biye wa son zuciyar Mariya har ya jefa Ama a cikin hatsari ba. Mariya bata damu da kowa ba sai kanta, ba ta son kowa, don haka bata cancanci so da ƙauna daga wajen kowa ba. Ya kalli ASP cikin murya mai shaƙewa ya tambaya, ASP, zan iya tafiya da ita gida? Tana buƙatar agaji. ASP ya yi murmushi, me zai hana? Dama kai muke jira ka zo ka yanke shawarar abin da za ka yi game da ita. Mahaifiyar yarinyar ba na ƙaunar ganinta a yanzu. Yusuf ya katse ASP. Amatullah tana buƙatar kulawa ta yanzu, don yana jin idan ya ga Mariya a lokacin zai iya kashe ta. Duk yadda ka ce dakta, yanzu za ka sa hannu akan takardun da za su baka damar tafiya da ita daga hannunmu. Ka gane ai, doka ce ta buƙaci hakan ba wani abu ba. Da fatan ba za ka damu ba. A'a, ko kaɗan, na fahimce ka. Bayan sa hannu akan kiyaye sharaɗan dokokin shari'a, aka ba Yusuf Amatullah ya kai ta asibiti don samun kulawarsa a matsayinsa na likita. Daga nan ne kuma zai mayar da ita gida wajen da tun farko bai kamata a ce ta bar shi ba. To dama dai ƙarshen tuka-tuka tik, kuma ramin ƙarya ƙurarre ne. Masu saurare, labari dai ya taho gangara don bai fi mu ƙara ɗaya ko biyu mu rufe shi ba. Ina fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni har zuwa sanda za mu ji ƙarshen shi. Mun gode muku da jimirin saurare.